A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya.
Ina so ku sani cewar an kama Biba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kama ta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun ga yanzu duk wani abu da muka shirya ya riga da ya ruguje. Ba mu da wani zaɓi wanda ya wuce mu koma plan B.
Plan B.
Ina magana kun yi shiru, ba ku ce mun komai ba.
Sister, plan B fa kika ce. Yanzu ma kina ganin masifar da muka shiga ciki, balantana ta kai ga plan B?
Dala ki mun shiru, malama. Zan iya sadaukar da rayuwata akan kowa daga cikin ku. Ke yanzu har zaki tafiya ki bar ƴar uwarki a cikin wannan halin? Kada ku manta cewar mun yi wa junanmu alƙawari cewa duk rintsi duk wuya muna tare. Saboda haka wallahi tallahi ko da rayuwata ta ƙare, ba zan taɓa iya tafiya in barta a cikin wannan halin ba. Ko kun shirya ko ba ku shirya ba, we are going for plan B.
Kaɗa mana katin.
Jagwa, kaɗa shi da kyau.
Wallahi amma mara musu.
Kai, dalla saurara. An fi ƙarfinsu ne kawai.
Wai ta kaɗi kenan wannan abu.
Oga, kawai da yau baka da sa'a ne. Yau Larabar ba taka bace, ta babban oga ce.
Ka dalla saurara, kana gefe muna yin game ɗin muka wani sa mana baki, ƙarya ne dalla.
Duk abin da ake
Kawai an dai
Kai, dalla ku saurara mana mana.
Are we expect someone else here?
Akwai gayi na da nake expecting shigowarsa. Go and check.
Waye?
Abala ne.
Masta Abale, yaro kauce ga Abale, uban maza Abale, kana baro akwai Abale. Masta Abale, yaro kauce ga Abale, uban maza Abale, kana baro akwai Abale.
Afa, wannan shine gaye na da nake gaya muku. Abale shine wannan, sunan shi Waja. Gaye, ba shi kujeran nan.
Bash, a san menene? Shiga ciki kawai ku yi magana.
Hakan ma a tsara ne. Ai, mu shiga mana. Sit guy.
A ake ciki?
Ka gane gaye, na kira ka ne kawai don mu maka talla wani muhimmin aiki.
Ina jin ka.
Duba da yadda na ganka tsayayye kuma jajirtacce, nake so in sako ka cikin sana'ar mu. So idan har muka yi wannan harkar, to wannan harkar taka ta medicine sai dai ka nema in kana buƙata. Ka gane ai?
To na ji kana aiki aiki, kuma dai na gani ba ɗan dako ba, ba kuma lebara ba. Wannan irin aiki ne? Buɗe ni.
Normal aiki ne ɗan kaɗan gaye, amma sai albarka.
Kai mun bayani da yaren da zan fahimta, tun da na san baka jin gana.
So ni majority idan ne aiki so ɗaya, gaskiya na kan daɗe ban kuma yin wani aiki ba bayan shi.
Ni ba fitacce ne, na leƙa jiwa. To sai ƙoƙari kake kama yadda ne ciki ka zuba ni cikin duhu. Kai mun kwashe-kwashe yacce zan fahimta.
Raka da zan buɗe ma yanzu. So mukan ziyarci masu kuɗi. Idan muka ziyarce su, muna ƙwato haƙƙin Allah a hannunsu. So ka san fa masu kuɗin nan ba sa fitar da haƙƙin Allah. Ka gane? Mukan ziyarce su da ɗan luka haka don mu tsoratar da su, mu kuma mu karɓo rabonmu. Inda Allah ya ce su ba mu sun hana mu, shine mu muke zuwa mu bi kadin kayanmu.
Mazubi gaban yaya, in Allah yadda a gaban yaya zan baje. Ni za ka yi wa tallan Musa, ni ba na Musa.
Haji wawa gara, ana gazare ka ja kana mutane gajanci. Kai kani kake wannan harkar medicine ɗin da kake kana samun abin da kake batarwa. Wannan abin ba wani abu ba ne mu a gurinmu. Ana baka kuɗi kana rawar jiki. Yalish, yalish, yalish.
Wai yan luka, harbo mana. Karba nan da suƙi ne, darin kuɗi, baka isa ka yarbe a nan gwarin ba. Ne kwa mintuna kaɗan zan yi amfani da su. Na rantse da asama da sina mayar da nan gurin kwata. Kai. Ai saboda kana ban wasu ɗan kokin goge shi isa kai tunani za ka siye ni. Bara in gaya ma, ba a horon horarre sai dai a hori wanda bai saba ba. Me kake jira? Harba mana. Da yaddar mai duka, mutuwa ta sai dai in yi ta a gaban yaya. Ku fitar da ni daga wannan layin naku. Ba daban wasu abubuwa da kai mun ba farkon haɗuwa ta da kai. Na rantse da Asamadu, wayewar garin gobe sai ka yi ta da ɗinkuna a jikinka. Idan ka sake wannan kuskuren, sai na baka mamaki. Kai kuma ko da wasa idan ka sake haɗuwa da ni, ka yi ƙoƙarin nuna mun wannan abar, sai ka zama miskini.
Ya haka?
Mai gida, nan ne mana bir.
Kamayya?
Ya je ya ɗauko mana wancan gabin, ya yi ƙoƙarin ya ɗora su akan layi kuma ya kyawa kawai ya kauce.
Wannan ya rage naku, sai ku bi shi ku je goge mess ɗin da kuka yi, saboda ina shigowa na riga na tane da wannan guy ɗin. Kana ganin shi ka riga ka san shi ma zai yi ta tun kafin ya je ya baje mu ko ku baje shi.
To, salamu alaikum jama'a, barka da warhaka.
Ina ma abota son kallon shirin fina-finan Hausa.
Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam Yola.
Sunana Alhassan Kwalle.
Sunana Lawal Ahmad.
Sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da Bawan Mata.
Sunana Salisu S Fulani.
Sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB.
Sunana Tima Yola.
Ni ne naku ga zalimi ko a koda yaushe.
Ina ƙara sanar da ku cewa
za mu ci gaba da kawo muku shirin Lu'ulu'u
duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u. Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u. Sunan shiri mai dogon zango.
A Kannywood Exclusive TV.
Lu'ulu'u. Kannywood Exclusive TV. Lu'ulu'u.
Yana nan da misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
A kowane Asabar ƙarfe 8 na dare, ku ci gaba da kallon fim ɗin Lu'ulu'u a tashar Kannywood Exclusive TV da ke kan YouTube. Ku kasance tare da wannan shirin domin akwai abubuwa na faɗakarwa da kuma ilmantarwa a ciki.
Lu'ulu'u a cikin dutse.
Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ake mata take da mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata ɓangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i, waɗanda suke wasa da gabansu cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi wato sur'atul qadhaf, muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Ali sun kware wajen haɗa magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko'ina kake a faɗin duniya za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya, ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a Sabon Lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zuro Outpost Police Station, tsohuwar tasha. Sai kun zo.
Ko babu kwatance santar mu ana gane ta.
Alhikima.
Gashi ba mu matsawa, magani na mu tamkar kyauta.
Alhikima.
Damuwa mu cire ma, shawara mu muke bada ta.
Alhikima.
Gane gari na kowa, mu faɗa musu Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah maɗaukakin sarki da ya sa albarka a hannunmu, ta yadda idan muka ɗau magani muka ba wa mutum akan ciwonsa ko larurarsa, abin da yake biyo baya shine addu'a da kuma fatan alkhairi.
Muna ba da magunguna akan lalurorinku 'yan uwana mata, kamar ɓangarorin matsalolin al'ada, Da kuma sauran lalurorin da yake damunku a cikin gida.
Al'ummar jihar Kano, muna godiya domin an ce Kano ta Dabo tumbin giwa. Mu cibiyarmu ta Alhikima ta kafa babban ofis ɗinta a cikin birnin Kano domin kula da cututtukanku da kuma larurorinku. Haka zalika muna da ofis a jihar Jigawa da ma Kaduna garin gwamna da kuma birnin Zaria.
Al'ummar jihar Kano, muna tare da ku.
Alhikima taku ce al'ummar duniya baki ɗaya.
Kai ka kai ka kai, wannan ai kuɗin Saudiya ne, Tijjani.
Mu gani? Ka dalla gafara can. Wannan ai kuɗin duk duniya ne, ba gansu wasu 'yan ƙananu da su ba, kana magana kuɗin Saudiya.
Ka ji mahaukaci. Wannan kuɗin zaka ce wa kuɗin duk duniya? Wannan kuɗin Saudiya ne, na taɓa ganin Hajiya da irinsu lokacin da ta dawo daga Saudiya.
Kai to, inda a ce ba kuɗin duk duniya ba ne, ta kashe su a Saudiyan mana, me yasa to ta dawo da su? Kuɗin duk duniya ne an gaya maka. To yanzu za mu yi da wannan kuɗin?
Mu zari guda ɗaya mu je mu canza, mu ga me za a bamu. Ragowa kuma sai mu haƙa rami mu binne su.
To ID card ɗin nan kuma fa?
ID card kakkarya shi za mu wullar da su tunda mun samu kuɗi.
Haka za a yi.
Ta haɗa mana wannan, barin canja riga.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama.
Jamila! Jamila!
Na'am, Hajiya.
Je ki wajen durowa na ki ɗauko min jaka, tuntuni ina kiran ki kina ji na.
To.
Suna fama da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina.
Ga kuɗin nan. Ki so min buhun saman bita. Sauran ki so kayan miya. Saura kuma ki je ki zauna. Ina jiran ki.
Da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya.
Yauwa my son, ashe kana falo.
Wallahi kam, mummy, ina nan.
To mu je ka raka ni unguwa ko?
To yanzu kenan?
Zan je unguwa, daga nan zan je in karɓo ɗinki na.
To shikenan mummy, ba damuwa, dama na shirya, kallo kawai nake, sai mu wuce ko?
Yauwa. Abin ne na gaji, ba na son yin direbin ɗin nan wallahi.
A duniya ne, a duniya ne.
Gaskiyar magana. In an siyan min ₦30,000 ba je kaka da in ba ku kuɗi.
Eh, mun siyar, a bamu.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Riƙe nan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Riƙe min nan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Riƙe min nan. To, ku yi nan. Ku yi nan.
Da me da me aka ɗauka a cikin gidan?
Ranka shi daɗe, da yake dama ni ba ma'abocin zuwa da kuɗaɗe gida ba ne. Na zo da kuɗi ne na ƙasar waje kimanin miliyan 80, sai ₦100,000 da na zo da ita, ita ma aiki muka akanta.
Ok, wani irin aiki?
Aiki muka akanta domin akwai yaro da nake zargi, yaro na duk ₦10,000 idan an bashi ya ƙirga sai ya ringa zarar 1,000. Ko da yaushe mun haɗa kuɗi sai muka basu cika ba. To sakamakon haka sai muka jera kuɗaɗe kimanin 500,000 masu lambobi wanda muka ɗauke su muka gane kuma waɗannan lambobin. Saboda haka wannan ƙaddara ce ta sa na zo da wannan kuɗi gida. Su waɗannan kuɗaɗe na waje, zargin da nake yi akwai cuni da aka kan wannan al'amari, domin ba na zuwa da kuɗi gida. A ranar da na zo da wannan kuɗi gida, a ranar haka ta same ni, suka ci zarafina, suka ci mutuncin iyalina, na ga suna nema su halaka min ɗana ƙwaya ɗaya. To wannan dalili ya sa na hau na sauko musu da wannan kuɗaɗen waje na basu.
To abin da nake so in sani shine, kana da list ɗin wannan serial numbers ɗin da kuka yi aikin akai?
Ƙwarai da gaske.
Good. Fido. Sir. Za ku tafi tare da shi. Duk abin da za ka yi in 2 hours nake so a gama shi. Zai baka statement ɗin da kuma wannan serial list ɗin na kuɗin. Ka rubuta. Ka dawo min da shi yanzu office.
Consider it done, sir.
Thank you. Bismillah, za ku yi zuwa.
Okay, na gode. Thank you very much.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama, da yanayi ne ke sanya zuciya kuna.
Neman kawon kare ya wahala, mazubi gaban yaya dan me ya ga muku, kuma sai mun haɗu wallahi.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
A duniya mun haɗa kai ba za yiwo kamar mu ba, mu ma faɗakarwa muke yi ba min yo don san ranmu ba. Muna bin tsari ga nasara na bin mu, muna ta yin gaba. A duniya yanzu mun faɗa mai san mu ba za mu bar shi ba.
Duk mai haƙuri da addu'a wata ran zai riski ci gaba.
A kamfaninmu na Dala Ventures Limited mun kawo muku atamfofi na gani na faɗa.
Da yadika na gani na faɗa.
Muna da yadi na Europe. Muna kan titin Isa Ketoro Corporate Plaza
da ke garin Kaduna.
Ka neme mu akan shagunanmu 17, 18, 19, 20, 21. Mu naku ne.
Mun san da cewa komai yana da lokaci, mai haƙuri ba zai tozarta ba. A duniya, a duniya, a duniya.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Sorayya Aminu, jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Albishirinku mutanen birnin tarayya Abuja, Zaria, Yola da kuma Mina. Malam Kabiru Musa Jammaji, marubuci mai kuma shirya fina-finan Turanci a masana'antar Kannywood, ya buɗe ajujuwan koyo da kuma gyaran Turanci a garuruwan. Za a riƙa gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Wannan dama ce ga matasa, maza da mata, 'yan kasuwa, ma'aikata da kuma ɗalibai. A Abuja, ofishin Jammaje English Class yana nan a Zulhatu Plaza da ke Kubwa, kusa da Zenith Bank, NNPC Junction. A Minna kuwa, ofishin Jammaje English Class yana nan a bakin Gada Plaza, Okada Road, kusa da masu kayan miya. A Yola kuwa, ofishin Jammaje English Class yana nan a Malal Plaza, Bishop Street, opposite Hayatu Iyawa College, Jimeta. A Zaria kuwa, za a iya siyan fam ɗin Jammaje English Class a Kola Bookshop da ke Park Road. Don haka, a hanzarta kafin fam ya ƙare. Za a same mu kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Sai kun zo.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu.